Aliyu ya faɗa, kai ƙarshen maganar tasa ya daidai da ficewarsa daga cikin falon. Bilkisu ta miƙe tsaye da niyyar bin bayansa, Hajiya ko sai faman aika mata harara take yi duk da jan carbin da take yi. Ganin Bilkisun ta fito ya sanya Aliyu ya dakata daga tafiyar da yake yi. Ya jira ta har ta ƙaraso ya zuwa gurinsa, sannan suka jera zuwa ɗakin mama.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum tare da ni Saminu Suleiman. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kamar yadda bai janye nasa idon daga kanta ba, haka ita ma bata iya janye nata daga kan nasa ba. Sai da ya shigo cikin ɗakin sosai sannan ta miƙe zaune tare da faɗin barka da safiya. Bai amsa mata ba, illa kawai matsawa da ya kusa da ita sosai tare da dukawa yana kallon fuskar tata. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 87. A hankali ya ce mata, ya jikin naki, babu inda yake miki ciwo? Ta amsa masa tana ƙoƙarin janye idanunta daga kan nasa. Kenan mu tafi gida? Ita kaɗai ta ji abin da ya ce, don haka sai ta kwaɓe fuskarta alamun ba ta son maganar da ya yi. Ba tare da ta ce mishi komai ba, ya kalle ta tare da tambayar, "What again?" Kamar mai raɗa ta ce masa, jinin har yanzu bai ɗauke ba. Sosai yake zuba, shi ma yi maganar kamar yadda ta yi cikin raɗa. Girgiza masa kai ta alamun a'a, ya ce mata, to ki shirya, an jima zan zo mu tafi gida. Yana gama faɗin haka ya miƙe daga tsugunnan da ya yi a gabanta. Hajiya da ta idar da sallar walaha babu abin da ta yi illa dogon tsaki da ta ja, tare da faɗin, bana son munafurci fa, me yake gaya miki kuma? Ya shigo wa mutane ko gaishe ni bai ba sai ka ce ɗakinsa. Nan da ya ai a gidan ɗana nake. Ba a gidan wani nake ba bare a ce za a yi min iko. Daga shi har Bilkisun sai suka yi murmushi. Yunwa nake ji, Aliyu ya faɗa, kai ƙarshen maganar tasa ya daidai da ficewarsa daga cikin falon. Bilkisu ta miƙe tsaye da niyyar bin bayansa, Hajiya ko sai faman aika mata harara take yi duk da jan carbin da take yi. Ganin Bilkisun ta fito ya sanya Aliyu ya dakata daga tafiyar da yake yi. Ya jira ta har ta ƙaraso ya zuwa gurinsa sannan suka jera zuwa ɗakin mama. Nata ce ke jera masa abin karin kumallo akan dining table. Ganin sun shigo ne ya sanya Nata ta ajiye filet ɗin da yake hannunta tana faɗin, yayar mu ke zuba masa abin da yake so. Kallonta kawai yake yana ganin yadda take yin duk wani abubuwan ta jiki babu ƙwari. Farantin ta ajiye ta loda masa ƙosan da ya sha kayan yaji. Juyawa ta za ta fita daga gurin, Aliyu ya jan mota. Abinka da jiki mara ƙwari wanda dama take fama da rashin lafiya sai ta faɗa akan cinyarsa. Lokaci guda kuma sai ta shiga kiciniyar tashi daga kan cinyar tasa, yayin da shi kuma ya hana ta tashi ya riƙe ta. Yin hakan ne ya sanya ta sai ta shiga magana tamkar za ta yi kuka tare da faɗin, "Dan Allah ka bari kar wani ya shigo." And so what? Ya faɗi maganar haɗe da ƙoƙarin haɗe bakin su guri guda. Dan ragowar ƙarfin nata ta tattaro tare da yunƙuri ta ƙwace kanta daga hannun nasa. Ta ƙwace kanta tana faɗin, kada wani ya shigo ya tarar da mu a haka. Tashin nata da koma gefen da ta yi tana magana ya yi daidai da shigowar mama a daidai wannan lokacin. Abin da ya tilasta Bilkisun kenan ficewa daga cikin falon. A daidai wannan lokacin ne Aliyu yake faɗa mama, an jima za mu tafi gida. Allah ya kai mu, mama ta faɗa. Duk da cewa maman ba haka ta so ba, amma tun da ya riga ya faɗi hakan babu yadda ta iya, za ta ƙyale su su tafi. Sai da aka yi sallar magariba Aliyu ya kuma shigowa unguwar domin tafiya da Bilkisu gida. Ga mamakin sa mota ya gani a ƙofar gidansu tana sauke kayan da ya tabbatar da cewa na Samira ne. Baki kawai Aliyu ya taɓi ya shiga zuwa gidan mama. Abinci kawai ya ci yayin da ya taso ƙera Bilkisu suka wuce zuwa gidansu. Daidai lokacin da Aliyu zai shiga gida ne ya ci karo da wata ƙaramar mota a ƙofar gida. Ga dukkanin alama motar da ta kwaso waɗanda suka taya Samira aiki ne. Aliyu bai ce musu komai ba, barantana Bilkisu wadda take tare da shi. Haka ya shiga ya je fakin ɗin motarsa a cikin gidan. Hannunsa riƙe da na Bilkisu suka wuce zuwa cikin gida, wanda a daidai wannan lokacin ne ya karo da Samira tana janye da akwatu. Duk da cewa Samira ta ji zafin yadda ta gansa a haka, amma duk da hakan bai hana ta cewa sannan ku da dawowa ba.
Bilkisu dai bata yi gigin amsawa ba, Aliyu ko idan ya amsa mata ma to bata ji ba. Samira ba su kammala kintsa sashen nasu ba sai wan shekari, yayin da komai ya koma mata daidai. Hajiya Asiya ce ta aiko masu da abinci bayan sun kammala gyara mata gurin. Bayan sun gama cin abinci ne ta yi wa 'yan uwan nata rakiya. Daga gurin rakiyar tasu ɓangaren Hajiya Asiya ta wuce domin ta mata godiya da ɗawainiyar da ta yi mata. Bayan sun gama gaisawa ne cike da kulawa Hajiya Asiya ta dube ta tare da faɗin, "Samira, lafiya ko kika dawo nan?" Cikin dauriya da dagiya Samira ta ƙirƙiro murmushin ƙarya tare da faɗin, "Hajiya, har yanzu na kasa sabawa da can ɗin ne." Hajiya ta ƙara kallonta tare da faɗin, "Samira, kin tabbata babu komai?" Ta gyaɗa mata kai alamin eh.
Zuwa garina, domin rashin ki zai sa in rashin rai da rayuwata a duniya.
Bayan ta gyaɗa mata kai ne ta ce mata, "Eh Hajiya, babu komai." "Kin tabbata?" Hajiya Asiya ta tambaye ta. Ta ƙara tabbatar mata da cewa eh. "To shikenan, Allah ya baku zaman lafiya." Daga nan ne kuma sai suka ci gaba da firarsu, abinda Samira bata saba ba. Daga jiya ta ɗauki alkawarin za ta yi canji ga rayuwarta kuma ba za ta sake shiga hurumin kowa ba. Ta yi alkawarin ba za ta ƙara saɓawa kowa ba. Ta kuma yi alkawarin da saninta dai ba za ta ƙara yunƙurin ta cutar da wani ba, gwara ita ɗin ta cutu. Domin kuwa ta gwada rintsi idanunta san bata ga kyan makanta ba. A yanzu ba sai wani ya gaya mata cewa ta zama ta gari ba, ita da kanta za ta baiwa kanta shawara cewa ta zama ta gari. Ba wai za ta jira sai wani ya nuna mata kyakkyawar hanya ba. Tashin hankalin da ta shiga daga shekaran jiya zuwa yau ya isa ya nuna mata kyakkyawan darasi, kuma ya nuna mata darussa da dama wanda ta koya a cikinsa. Don haka kuma ta riga ta gane iya kurakuranta a rayuwa. Da a ce Aliyu ya tona mata asiri fa, Allah ne kaɗai ya san inda wannan kes ɗin zai tsaya. Gashi Laila da ta zamo mata tsani tuni ta janye jikinta, haɗe da nuna mata iyakarta lokaci guda ta canja mata. Wulaƙanci kala-kala babu wanda Laila bata yi mata ba a cikin wannan dare. Har ya zuwa yanzu kuwa ko flashin ɗin Laila bata samu ba, barantana ta kira ta ma har ta ji wani hali take ciki. Insha Allah. Ta yi karatun ta natsu, za ta rufe idanunta daga kallon Bilkisu. Wannan dalili ne ma ya sanya ta barin gidan. Ta zaɓi ta nisanta kanta ne daga gida domin barin ganin duk wani shigi da fici da zai sanya zuciyarta ta harzuƙa. Da wannan tunanin ta bar sashen Hajiya Asiya ya zuwa sashen ta. Bilkisu da ta fahimci cewa a yanzu Samira ta bar mata gidan, sai take jinta a matsayinta na cikakkiyar mace mai 'yanci. Babu yanda za a yi a ce zamanka da kishiya ya fi daɗi. Idan kana kai ɗaya ka fi sakewa, ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Shi kansa Aliyu a yanzu ya fi sake mata, babu irin wannan tamke fuskar da yake yi mata irin na da. Ita kanta Bilkisu ta fi jin daɗin zaman auren a yanzu. Irin rayuwar da take mafarkin samu a tare da ita a yanzu ta same ta da Aliyu, wata sabuwar duniyar kulawa yake bata. Shi yasa duk wanda ya ganta a yanzu zai fahimci haka, yanda fatarta ta ƙara gogewa ta yi kyau. Ga kuma wata ƙiba da ta ƙara bayyana tare da bayyana dukkanin siffa ta jikinta. Wataƙila kuma don cikin da take ɗauke da shi ne. Rabon Bilkisu da gida yau tsawon wata 6 kenan tun tana ƙorafi har ta haƙura ta daina. Jiya kuma da yamma sai ta ji tamkar a mafarki ya ce mata ta shirya, yau idan ya zo da safe zai ɗauke ta su je gida. Wannan magana ko baccin kirki bata bar ta ta yi ba, ji ta gaba ɗaya daren ya yi mata tsawo. Tun kimanin ƙarfe 9 na safe Bilkisu ta gyara gidan. A ciki kuwa har da kanta, domin ta riga ta san cewa idan bai kwana a gidan ba, to baya wuce ƙarfe 9 bai zo gidan ba. Kwalliyar dark blue ɗin lace ta yi, duk da cewa doguwar riga ce. Hakan bai hana ta fito mata da matsakaiciyar ƙibar da ta yi ba. Doguwar rigar ba ƙaramin kyau ta yi mata ba, domin kuwa ta fito mata da hasken fatar jikinta. Sosai jikin nata ya haska, musamman ma a yanzu da ta yi fayo saboda cikin da take ɗauke da shi.
Shi ta bar ni babu dama.
Misalin kimanin ƙarfe 9:30 ta ji buɗe ƙofarsa, wani daɗi ta ji ya mamaye mata ilahirin zuciyarta baki ɗaya. Daɗi ne ya kashe ta sosai domin bata san sanda ta tashi ta miƙe ta fara tsalle a tsakiyar tsakar ɗakin ba. Tun kafin ya daidaita tsayuwar motar tasa, Bilkisu ta fito daga cikin ɗakin, fuskar ta ɗauke da fara'a. Bayan ya daidaita tsayuwar motar, fitowa ya daga cikin motar, ya jingina da motar, hannunsa rungume a kan ƙirjinsa, ya zura mata idanu yana kallonta. Bilkisu tana ganin haka ta fahimci abin da yake nufi. Hakan ne ya sanya ta sai ta dakata da tafiyar da take, ta ɗauki tafukan hannunta guda biyu ta ɗora a kan fuskarta ta rufe haɗe da dariya. A hankali ya ƙaraso inda take, ya sanya hannu tare da janye tafukan hannun nata wanda ta rufe fuskar tata da su. Hakan ne ya sanya ta ta rufe idanunta gam, amma har zuwa wannan lokacin Bilkisu dariya take yi. Dariya take yi sosai mai sauti haɗa ƙyaƙyatawa don saboda abin da ya faru. Dariyar da ta ƙara wa fuskar ta ta kyau, musamman yadda kumatun nata suka cika, hancinta kuma ya rage tsawo.
Hannu Aliyu ya kai haɗe da jan hancin nata, dalilin da ya sanya ta buɗe idanun nata, sannan kuma ta kuma tuntsirewa da wata dariyar. Murmushi Aliyu ya yi kafin ya ce, "Kin ji kunya ko?" Tsagaitawa Bilkisu ta yi da dariyar tata kafin ta gyaɗa masa kai alamar e. Siririn murmushi Aliyu ya yi kafin ya kama hannun Bilkisu ya ja ta suka wuce zuwa cikin falon. Sai da suka shiga falon ne sannan Aliyu ya saki hannun Bilkisun, tare da faɗin, "Idan akwai emtin ruwan shayi zubo min, zan sha magani." Cikin ɗan ƙaramin kofi ta zubo masa ruwan shayin sannan ta nufi ɗakinsa. A daidai wannan lokaci Aliyu a kwance yake yana duba wayarsa. Shigowar ta ɗakin ne ya sanya shi miƙewa haɗe da karɓar kofin shayin. Tana kallonsa ya haɗa maganin a cikin kofin shayin sannan ya ɗaga kai ya shanye maganin kafin ya miƙa mata kofin. Hannu ta sanya ta karɓi kofin ta je ta ajiye shi a kan tebul. Ajiye kofin ke da wuya Bilkisu ta juyo tana tafiya tana faɗin, "Wai maganin menene wannan kake sha kullum?" Murmushi Aliyu ya yi mata tare da tambayarta, "Me yasa kike son ki sani?" Sai da Aliyu ya gida sannan ya bata amsa da faɗin, "Ina ruwanki?" Ga kaɗan daga cikin shirin da za mu riƙa kawo muku domin nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne a kan shafinmu na YouTube, wato Algaita Media TV, da kuma Farin Ciki Hausa Novel. Masu amfani da manhajar Audiomack za ku iya sauraron mu at Saminu Algaita. Sunana Musahil, na kasance ni ne babba a gidanmu idan ka cire yayata mace ƙwaya ɗaya, wadda take aure a wata ƙasa da ke maƙwabtaka da ƙasarmu. Na tashi cikin maraici domin na yi rashin mahaifina tun ina da ƙananan shekaru. Mahaifina ya rasu ya bar ni tare da ƙannena maza guda biyu da kuma ƙanwata wadda take autarmu, ita ce mace ƙwaya ɗaya. Hakan ne ya tilasta min zagewa wajen nema. A kodayaushe cikin faɗi tashi nake, har na faɗa harkar koyon gyaran mota yayin da na fara gyara a wani gareji.
Abokina, wannan yaron naka yana da ƙwazon aiki.
Tabbas, ina matuƙar jin daɗin zama da shi. Ga shi da ƙwazon aiki kuma ga shi da riƙon amana, yana da matuƙar basira. Kullum haka nake zuwa in je in dawo. Ƙaramar ƙanwata mai suna Asma ita ce 'yar autarmu. Ba ni da buri har kullum shine na ga na faranta mata tun tana ƙaramarta har zuwa girmanta. Kasancewar mahaifinmu ya rasu ya bar mu tare da 'yan uwana waɗanda muke uba ɗaya, wanda ake kira 'yan uba kenan a Hausance. Kullum mahaifiyata tana yi min addu'a duk safiya idan zan fita, haka kuma in na dawo. Dukkanin abin da na lalubo na zo da shi, mahaifiyata na karɓa ta sanya albarka. Ita da kanta a kullum tana nan cikin fafutukar ta ga ta rufa mana asiri.
Sunana Asma, na kasance ni marainiya ce. Tun ina da ƙananun shekaru, mahaifina ya rasu. Duk da kasancewa ta auta, sai dai maraici bai yi tasiri a gare ni ba. Kasancewa ina da yayi maza guda uku masu zuciya tun suna da ƙarancin shekaru suke faɗi tashi a kaina ni da mahaifiyarmu.
Asma ita ce ƙaramar ƙanwata wadda ta zama burina kuma ita ce ta zamanto farin cikina, wadda ƙarshe ita ce ta zamanto damuwata a cikin rayuwata. Idan ka cire mahaifiyarmu, babu wanda nake son farantawa sama da Asma. Kasancewar wannan goyon baya da nake bata ya sanya Asma ta kasance min wani tsananin ciwon kai. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu a kan YouTube, wato Algaita Media TV, ko kuma tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel a kan YouTube. Za kuma ku iya karanta rubutattun littattafanmu a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng.
Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta gashi ta bar ni babu dama.
Shawara